Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Na halarci taro da aka gabatar a Abuja dangane da abin da ya shafi Modern Farmers Association of Nigeria da haɗin gwiwa da suke yi da eNaira. Kowa ya riga san eNaira project ne na ainihin gwamnatin tarayyar wannan ƙasa tamu Najeriya. To, mun tattauna abubuwa da dama, kasancewa ni ne National Secretary na wannan ƙungiya, wanda Professor Greg Steven shi ne ainihin president na wannan ƙungiya. Shi ɗan asalin jihar Delta ne, a can yake zaune a matsayin shi na shugaba. Ni kuma ina nan Kaduna a matsayina na ainihin secretary na wannan ainihin association ɗin. Akwai maganganu da dama wanda yake ya shafi association ɗin nan da kuma eNaira. In ba manta ba, duka members ɗinmu da ke faɗin Najeriya sun sani cewa akwai maganganu na loan da gwamnatin tarayya za ta bamu ƙarƙashin maganan eNaira ɗin nan da kuma ainihin ɓangaren CBN, wanda za mu ba manoma ainihin bashin kuɗi na kusan miliyan 4 domin inganta ainihin nomansu ta hanyar ainihin zamani. To amma wannan ba zai yiwu ba, dole ne members ɗinmu su kasance kowane mutum ɗaya yana da ainihin wallet na eNaira. In son samu ne ya zama kuma mu ne muka yi mishi rajista ƙarƙashin wannan tafiya namu na Modern Farmers Association of Nigeria. Yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da muka yi da ɓangaren eNaira. Idan muka yi wannan, to mutanenmu idan sun kai adadin abin da ake nema daga miliyan 6 zuwa sama, to za a ba mu wannan kuɗaɗe domin mu raba ma ainihin manomanmu na Modern Farmers Association of Nigeria. Akwai batutuka da dama da nake so ɗan Najeriya ya fahimta, musamman ma mutanenmu na arewacin Najeriya. Wallahi akwai alkhairi a cikin maganar eNaira ɗin. Gwamnatin tarayya ba tun lokacin Buhari ba, kusan shekaru da dama ana ta maganganu yanda za a aiwatar da wannan abubuwa. To amma saboda waɗansu, a yi haƙuri da kalmar da zan faɗa, akwai waɗanda ba sa so talakan Najeriya ya huta, akwai waɗanda ba sa so talakan Najeriya ya bacci ya munshari, akwai waɗanda ba sa so talakan Najeriya ya ci abinci sau uku a yini. Su suke ta ƙoƙarin daƙile wannan abu. Ba a samu yiwuwan aiwatar da shi ba sai da wannan gwamnati na Buhari ainihin ta hau, sannan aka samu aka fara aiwatar da shi. Da wannan a wajen taron an jinjina ma wannan gwamnati, domin akwai alkhairai da yawa wanda zai bijiro maka kai talaka da kake kallo na, kake sauraro na a cikin wannan shirin, sanadiyar wannan eNaira din. Shi yasa zaka ga ba a cika tallatawa ba a inda talakan zai sani. To mu kuma muka yi amfani da wannan dama, tunda muna ciki kuma mun shiga mun gani ko mun hango alkhairan, za mu yi ta gaya ma talaka, ka je ka yi rijistan eNaira, ka buɗe wallet, ka buɗe wallet, ka buɗe wallet. Wallahi akwai alkhairai da dama, akwai abubuwa da gwamnatin Najeriya take so ta yi ma ainihin talaka, amma kuma ba za ta yi ba sai ta wannan hanya, domin wannan hanya ne kaɗai wani ɗan siyasa, wani babba a gwamnati, wani da yake ji shi yana da jan wuya ne, ba zai iya juya akalan kuɗin ku ba zuwa wani ainihin guri, misali account, ta wannan e-naira ɗin. Shi yasa kuka ji kullum muna fitowa muna gaya muku, wallahi kai da kake kallo na, idan baka yi rijistan e-naira ba, kai gaggawa ka ce kai a ko ina kake a Najeriya. Ba wai ina magana arewa bane, a'a, duka ɗan Najeriya wannan abun ya shafe mu. Modern Farmers ƙungiya ce da muke da rassa a ƙasashen Afirka 42 a yanzu. Najeriya ita ce ainihin jagoran wannan ƙungiya. Saboda haka zan ƙara maimaita muku, duk wani memba ɗinmu, idan har kai sa'a, don dole in ce sa'a, ka samu muka yi maka rijistan e-naira ƙarƙashin wannan tafiya tamu, yanda nake zaune nake muku wannan bayani, haka zan sake zama in ce to an fara tura kuɗaɗen wannan loan ɗin da za a bada na ainihin noma ƙarƙashin wannan tafiya na Modern Farmers Association of Nigeria, kuma ta e-naira nan dai za a tura muku. Saboda haka a matsayina na ɗan arewacin Najeriya, ni da kaina zan leƙa jihohi mabambanta na arewacin Najeriya domin mu buɗe mu ainihin mutanenmu, manomanmu na Modern Farmers Association of Nigeria wannan e-naira wallet ɗin.
Domin abu ne da ya zo a zamanance. Muna da code ɗinmu, muna da link ɗinmu na ainihin Modern Farmers wanda za mu yi amfani da shi wurin buɗe muku. Muna yi su can CBN za su gani, idan muka tattara bayanai aka tura musu, za su tabbatar cewa eh, adadin mutanen ku Modern Farmers sun cika kamar yadda muka yi muku alkawari. Saboda haka yanzu kawai ku zo na za mu tura muku da wannan kuɗaɗe domin kuma ku ba mutanen ku, domin a je ainihin a taimaki ainihin ƙasa baki ɗaya. Domin wallahi noma ɗin da muke gani ana rerawa, noma zai da shi kaɗai za mu iya ainihin azurta Najeriya, da shi kaɗai za mu iya ciyar da Najeriya, amma fa da ikon Allah. Saboda haka a ƙarshe ina ƙara kira da ainihin mutanenmu, Modern Farmers Association of Nigeria, duk inda kake ka yi ƙoƙari ka sami ainihin coordinator na jihanka. A shiri na gaba insha Allahu rabbi, saboda a meeting da muka yi mun ɗan cancanza wa'insu abubuwa. Saboda haka akwai waɗanda muke ganin tafiyan nan kila ba za mu iya da su ba, to dole za mu kawo su shugabanni na jihohi, domin muna ganin cewa waɗansu sun ɗan gajiya, ba sa kazar-kazar yadda ya kamata su jawo mutane a yi musu wannan abu. Yawanci kawai suna jiran kuɗin ne ya zo. To ya za a yi ba za ka kai aiki ba kuɗi zai shigo? Wannan ya nuna cewa ko da kuɗin ya zo ba za ka ba mutanen ka ba kenan. To shi yasa muka gane wayansu daga ciki, muka ga ya kamata za mu ɗan yi canje-canje, mu kawo waɗanda muke ganin za a yi wannan tafiya da su bisa amana. Insha Allah rabbi, wayannan jihohi duka ni ɗin nan personally zan ziyarce ku, za mu tattauna kuma za mu gaya muku, kuma za mu ajiye ma'aikatan mu a duk jihar da muka je wanda zai koya muku yadda za a yi wannan abubuwa. Muna da code ɗinmu na Modern Farmers, muna da referral links ɗinmu na Modern Farmers wanda za mu yi muku register ɗin e-naira. Kada wani ya damfare ku, ya amfani da wannan bidiyo na ya fara turo muku da saƙonni, muna da taro na Modern Farmers, mun tura maka da link, saboda mana da link ɗin za mu baka code, ɗan 419 ne. In ba ni ne kuka gani ba, kuka ji muryata, to wallahi dan 419 ne. Ko ma waye ya ce muku ai za a yi taro, ga link, ga code nan mun turo maka, da mana da code ɗin, kawai ka ignore ɗin shi, ka manta da shi, dan 419 ne. Na sake faɗa muku wannan domin wani suna amfani da irin wannan bidiyo sun muke turawa, suna ta yaudarar mutane. To ni in ba ni aka gani ba ko muryata aka ji, to in ka je ka ba da, ba ruwana. Yawwa, muna fata Allah ya taimake mu akan wannan niyya namu. Gwamnatin Najeriya da ta kawo mana wannan abun alkhairi na e-naira, Ubangiji Allah ya bata iko ainihin aiwatarwa. A ƙarshe na biyu, idan kana ginin gida, misali hawa 10, sai ka gama hawa, sai ka gama gini na ground floor, wato ƙasan benen kenan, kaga za ka iya shiga da iyalinka a hankali, kai hawa na ɗaya, biyu, na uku, na huɗu, har abin nan. To e-nairan da zaka ga wani lokaci, to e-nairan zaka ga wani lokaci ana samun tangarɗa na network ko na wasu abubuwa da haka wanda kana so ka yi baya ainihin yi maka sauri. To dole za mu ba ku haƙuri, aiki ake yi kullum, suna ƙara ci gaba ne wannan, kuma ana samun improvement na ainihin gina shi wannan, saboda yana ainihin kan blockchain ne. Shi yasa da zaran kai transfer yanzu yanzu nan, kana ma mutum transfer da e-naira, zaka ga ya shiga account ɗin shi, kana ko second ɗaya ba za a yi ba, zaka ga ya shiga. Kuma e-naira babu irin a yi maka sata, babu irin kana da kuɗi kaga an cire maka wani kuɗin service ɗin kaza, ƙarya ne, babu a e-naira. Kuma duk ɗan kasuwa nan gaba da ya gane mu e-naira ɗin nan, la ilaha illallah, wallahi akwai alkhairi a ciki. Saboda yanayin lokaci ne nake so in datse, domin kaga ko kaɗai akan merchant account, kana zaune a gidanka, idan ina da merchant, kamar yanzu nake da merchant account a taron nan, na je na buɗe merchant account, to zan iya samun kuɗi da shi ba tare da na je na yi wani aiki ba. Misali wanda take min wannan video ɗin da take ɗauka na kyamara, Maryam Umar, zan iya misali yanzu in tura mata 4,000 a cikin merchant wallet account ɗina, ita kuma ta dawo min da shi ta wallet ɗina. Ita individual account take da shi na e-naira, ta dawo min da shi. To akwai bonus da Central Bank za su bani, ita ma za a bata. Za mu iya wannan ciniki da ita sau uku a yini ɗaya. Kai ma zan iya cinikin da kai sau uku a yini ɗaya, ke ma zan iya cinikin nan a rana, sai ga na tashi da 6,000. Ga wani aiki ne. Shi yasa na ce muku akwai alkhairai da yawa a cikin wannan abin, amma wa'ansu da suke tunanin su jan wuya ne a Najeriya ba sa so ku yi, ba sa so ku sani, ba sa so ma ku ji ƙanshin abin. To da zarar mun shiga mun fito muka tsakuro, za kuma gaya muku kuma ku yi. Modern Farmers, Modern Farmers, Modern Farmers Association of Nigeria, akwai alkhairi a wannan tafiya namu, kar mu yi wasa. Da fata Allah shi taimake mu. Sunana Salisu Umar, kuma ni ne secretary na ainihin ƙasa na wannan tafiya na ainihin Modern Farmers Association of Nigeria. Da fata Allah shi taimake mu. Mun gode.